Kwamishinoni, yan uwana 'yan jami'ar PDP, ina yin sallama ya tayi sun assalamu alaikum. Alhamdulillah, mai girma jagora, kamar da ke gani a wannan rana ce ta tarihi. Kamar da ke gani a nan a wannan guri akwai matasa 275 wanda suke 'yan jam'iyyar APC ne a ƙaramar Tofa, wanda duba da irin tarbiyya da kai mana ta ayyukan alkhairi, wannan matasa suka je sun ji, sun gani, sun gamsu. Wannan tsari na Kwankwasiyya shine tsari na gaskiya, shine tsari na amana. Kuma Allah ya mai jagora, ina tabbatar maka cewa a bisa hukuncin Allah, insha Allah ta'ala, da wannan matasa za mu haɗu 2027, sai mun tabbata cewa mun raka kai a bila, insha Allah ta'ala. To a kamar yadda gani a mai jagora, kamar yadda na faɗa, wannan matasa jajirtattu matasa ne zuwa kurai a jami'ar APC, matasa ne wanda na tabbata a yau 'yan jami'ar APC na Tofa ba za su yi ba. Wannan matasa, mai girma jagora, su ne matasan da a lokacin zaɓe suna ja muna ja, suna ja muna ja, amma zana tabbatar maka cewa insha Allah ta'ala wannan matasa da mu da su za mu haɗu, sai mun tabbatar cewa ka samu nasara a shekarar 2000. Jagora, ina so tabbatar maka cewa a cikin wannan wata ce Allah ya ƙara mana bisa sa da mai girma gwamnan jihar Kano, a yanzu aka maka cewa ba wata mazaɓa da ba wani wasu ayyuka da za mu nuna. Kuma wannan sun faru ne, mai girma jagora, bisa koyi da kai, bisa irin tarbiyyar da kai mana da ayyukan alkhairi wajen ganin an taɓa rayuwar matasa, wajen ganin an jikan al'umma. Da mai girma jagora, ana tabbatar maka cewa Allah da tarbiyyar da kai mana, insha Allah ta'ala, sai mun tabbatar cewa wannan tsari na Kwankwasiyya ya yadu har ƙasa. Kuma wannan shi ke tabbatar cewa mai jagora, wannan amana ta da ka ɗora mana, mun riƙe ta hannu biyu. Kamar yadda aka faɗa, ba lokacin da aka ɗauke bayanai. So mai girma jagora, wannan matasa ga su mun kawo su a wannan guri, matasa zunzurutun matasa mutum 275. Da wannan hannu naka mai albarka, mai girma jagora, za ka sa musu wannan jan hula, alama ta wannan tafiya tamu, tafiya mai albarka, tafiya ta Kwankwasiyya. To a gurguje, kamar da ka fata bayani a cikin
Wanda mu ne muka kawo rinjaye a wannan nahiya tamu Kano ta Arewa.